الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, na tsaya a nan kamar yadda shugaban Masar malamai na jihar Gombe ya ba da umarni gabatar da babanmu kuma malaminmu, a Sheikh Adamu Girba Muhammad, retired colonel. To, ala ayyi halin, kamar shi ko da nan na ce Sheikh Adamu Girba Muhammad, na tsaya a nan, to na gabatar da shi, domin al-ma'ruf la yu'arraf, wanda aka san shi ba sai an maimaita ba. Amma akwai takaitattun jawabai da za mu ɗan takaita bayani, kuma duka wannan na gudana ne ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasa marigayi Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, wanda take tafiya a ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, wanda kuma a wannan jiha muna ƙarƙashin jagorancin shugaban malamai na wannan jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman, da sauran mataimaka gaba ɗaya. Allah taimaki kowa akan kyakkyawan niyya, abinda kuma ya zama illa, Allah ka gyara mana. To, na farko, shi malam tarihinsa takaitacce: an haifi malam ne a nan cikin garin Gombe, kuma a ranar 27 ga watan 12, shekara ta 1951. Idan aka buga lissafi, malam yana da shekara 74. Allah ya ƙara albarkar rayuwa. To, shi malam a taƙaice, a Sheikh ya yi makaranti wanda ya yi wato higher Islamic a Katsina a shekara ta 1976 zuwa shekara ta 1980 daidai. Ya kammala wannan makaranta, kuma ya sake shiga College for Legal and Islamic Studies na garin Misau a shekara ta 1982 zuwa shekara ta 1950 da 85. To, bayan ya kammala wannan makaranta, kuma ya sake shiga Unimed University na Maiduguri, wanda kuma ya je ya gabatar da karatunsa a ɓangaren Islamic Studies, kuma shekara ta 1966 zuwa 1999. To, wannan kuma malam Allah ya ƙaddara ya shiga soja a shekara ta 1968. To, babu shakka malam yana da maluma wanda ya karatu a wajensu. Kaɗan daga cikin malamai da malam ya yi karatu a gunsu, akwai a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah, akwai kuma a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya rahimahullah, akwai kuma Sheikh Malam Ibrahim Zaria. To, ya gabatar da karatu, sun karantar da shi. Kuma akwai Malam Abare a nan Gombe, sannan kuma akwai Malam Balarabe a Zaria. To, dukkan wa'innan malumansa sun karantar da shi. To, kun san mun yi maganar shi soja ne, ya yi aikin soja, ya shiga ta ƙafar dama, ya kammala aikinsa ta ƙafar dama, yana cikin nasarori. To, daga cikin abubuwan da ya samu yana aikin soja, to akwai wasu mukamai takaitattu. Akwai wani mukami da ya fara samu, wato lance corporal, shi ya fara samu a shekara ta 1970. Sai kofur mukami na biyu a shekara ta 1972. Daga nan sai second lieutenant ya samu shekara ta 1987. Sai lieutenant shekara ta 1990 daidai. Sai major shekara ta 1970 ai 92. Sai laftanar kanar, a kan wannan ya yi ritaya a shekara ta 1993.
To, malam yana da lambobi na girmamawa a soja wanda yake sun kai guda bakwai. Da malam zai zuba su a nan, aka ga yadda yanayin zai ba mu, to kowa fa sai ya ƙara jinjina masa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara albarkar rayuwa. Kuma kun san shi malam amini ne na marigayi a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya. To, shi malam yana aikin soja, amma duk inda hukuma ta tura shi, ce to ya je aiki jiha kaza, ya je aiki jiha kaza, to sai almarhum a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya ce to ka riƙe shugabancin malamai na wannan jiha, saboda kun san Izala ai ta fara jaririya. To a lokacin malam ya riƙe shugabancin majalisar malamai na wannan, wato jihar Bauchi, tsohuwar jihar Bauchi. Sannan kuma malam ya riƙe shugabancin majalisar malamai na jihar Borno, yana aikin soja kuma ya yi aiki mana jihar Borno. Sannan kuma ya riƙe shugabancin majalisar malamai na jihar Kwara, a lokacin kuma yana aikin soja. Ya riƙe shugabancin majalisar malamai na jihar Katsina, lokaci yana Katsina wajen aiki. Ya riƙe shugabancin majalisar malamai na jihar Adamawa, a lokacin yana aikin soja a Adamawa. Sannan ya riƙe shugabancin majalisar malamai na wannan jiha tamu mai albarka ta Gombe. Kuma daga cikin matsayi da Allah ya ɗaga darajarsa, ya samu matsayin wato mataimakin shugaban musabaka na ƙasa na biyu a matakin ƙasa. To a yanzu dai malam wato shine shugaban masallatayya na ƙasa da ƙasa baki ɗaya. Allah ya ƙara albarka. To malam, kun san soja, wato kowa yana da abin da yake sha'awa. To shi malam yana sha'awan karantar da littattafai. Ko yanzu dai ka je masallacinsa ko zaurensa, to babu shakka shi malam yana da lokutan da yake karantar da al'umma. Sannan kuma malam yana sha'awar wa'azi, kuma kowa galibi mu dai da wa'azi muka san shi, kuma alhamdulillah, Allah ya ƙara albarka. Kuma malam ya ce daga cikin abin da yake sha'awa, yana sha'awan ya yawon buɗe ido. Ka san siru fil ardi, wato fanzuru, amma lokacin da za a yi tafiya, mutum ya zama da hankalinsa da tunaninsa duk yana tattare, to in Allah da zai samu abubuwa da yawa. Kuma daga cikin abin da Allah ya karantar da wuce shi, siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina kazzabu bi ayatillah. Ku yi tafiya a bayan ƙasa ku ga ƙarshen wanda suka ƙaryata ayoyin Allah, ba su sha ba. Kai, ko a zamanin mu ne yanzu ai muna gani wanda suka ƙaryata musulunci, suka yi suka akan musulunci, ga wani abu Allah ya haɗa shi da shi suna fama. Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya. To malam ya ce yana sha'awar motsa jiki, guje-guje. To kuma alhamdulillahi, wato to alhamdulillah, kuma alhamdulillah shi malam shi Fadila yana da matan aure guda huɗu, wanda yake ‘ya'ya da Allah ya bashi, Allah ya bashi ‘ya'ya 23, maza 14. To aka rawa to sa'annan ‘ya'ya mata, ai maza guda 14, ‘ya'ya mata guda tara. Allah ya ƙara musu albarka. Kuma kun san a kan takardar da malam zai gabatar mana tarihin wato Imamuna Malik. Ka san matasa akwai hayaniya. Waɗansu matasa mai mutu yana zaune ce shi baya son a ce masa ɗan masabar Malikiya. To ka ƙaura. Eh, in dai baka son a ce maka masabar Malikiya, to ka koma wata ƙasar. Amma in dai ta nan kake, Afirka ta Yamma, to mu ƴan masabar Malikiya ne, ba gudu ba ja da baya, ba ma shakkan a ce mana mu ƴan masabar Malikiya. Saboda ku zo ku ji waye Imamuna Malik, wace gudumawa ya bayar. Muna roƙawa malam addu'a, Allah ya datar da shi, Allah ya bashi nasara. Wa aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum.
Wai malami yake cewa wai da To ba da ba ne har yanzu. To, da yake a gurguje, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, zan yi ta abin nan saboda kun ga an tuttura lokaci. Mai gabatarwa Malam Abdullahi, Allah ya yi wa mahaifinka rahama da gafara. Shi ne muka yi gwagwarmaya da shi wajen da'awa ga yaɗa addinin Musulunci. Ga rubutun Larabci na hamdala da godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, da salati da sallamawa ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma gabatarwa. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wadda ya shar'anta mana addini da rayuwarmu ta duniya da lahira, yanda rayuwarmu za ta daidaita idan mun bi shi wannan addini. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Tsira da amincin Allah su tabbata ga mafi ɗaukakan annabawa da manzanni, shugaban halitta duka, Annabi Muhammad ibn Abdullah, mai shiryar da talikai, amintaccen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai ɗaukakin sarki ya turo shi domin rahama ga dukkan talikai, yana mai bayyana musu al'amuransu na duniya da na addini ta hanya tsararriya madaidaiciya. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmi, to mai rubutu ya maimaita bayan haka ɗin. Saboda haka, bayan haka, ya ‘yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka da muke ƙara wa juna sani a kowace shekara. To, a wannan shekara ta 1446, wanda take daidai da shekarar 2025, Majalisar Malamai ta wannan jiha mai albarka ƙarƙashin shugabancin Sheikh Hamza Adam Abdulhamid ta tsara wannan bita kamar yadda muka saba, cewa ni Adamu Girbu Muhammad in zo zan yi bayani akan takaitaccen tarihin Imam Malik ibn Anas rahimahullah. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To, sai Imam Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi rahimahullah. Ba da labarin shahararren mutum irin Imam Malik yana da wahala ƙwarai, saboda irin gwagwarmaya da gudumawar da ya baiwa musulmin duniyar musulmi, da kuma daraja da ɗaukaka da kaifin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi. Duk lokacin da ka yi bayanin wani, akwai sai a yi gyara. Duk lokacin da ka yi bayanin wani sashi, sai ka manta da wani sashin kuwa. Sai dai muna neman Allah maɗaukakin sarki ya yi mana gudumawa, ya taimake mu. Haihuwarsa da kuma nasabarsa shi Imam Malik. An haifi Imam Malik a zamanin Khalifa Usman ibn Abdul Malik a shekara ta 93 ta hijira, a wani ƙauye da ake kira Zumar Rata, can yamma da Madina kusa da Khaibara. Wannan shekara ce kuma shahararren sahabin nan ya rasu, wato Anas ibn Malik rahimahullah. A wannan shekara shi kuma ya bar duniya. Sai nasabarsa. Nasabar Imam Malik tana da tsawo, sai dai ana cewa kakansa Malik ibn Abi Amir Shi ne ya yi hijira daga Yaman ya zo Madina. Daga nan suka hayayyafa suka zama Larabawan Madina. Ana yi wa Imam Malik laƙabi da Al-Asbahi daga kabilar Al-Asbahiyya. Wannan kawai a taƙaice muka ajiye wannan. Yabo da malaman duniya suka yi wa Imamu Malik. Imamu Shafi'i yana cewa Malik tauraro ne kuma hujja ne a tsakanin malamai. Don haka in ka ji wani banza yanzu yana cewa Malik ya yi kaza kaza, Malik ya ce don bai san shi ba, amma manyan malaman duniya sun yabe shi. Na biyu, Ahmad bin Hanbali ya ce muna samun natsuwa da gamsuwa da bayanin Imam Malik da fatawarsa. Sannan na uku, Imamu Nawawi yana cewa manyan malamai sun yarda cewa Malik shugaba ne kuma mahaddaci ne kuma amintacce ne. Nan alarmomi ma suna iya alfahari da shi domin mahaddacin Alƙur'ani ne, shugaba ne amintacce, yana girmama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, Imamu Zahabi ya ce Malik ya samu daraja da martaba da ba kowane malami ya samu irinta ba. Ya ce da farko dai Allah ya yi wa Imam Malik tsawon kwana kuma yana da isnadi mai ƙarfi, musamman ka ce Malik ya ce, Nafi'u ya ce, Abdullahi ɗan Umar ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kaga Nafi'u, Ibn Umar, sai manzan Allah, mutum biyu tsakaninsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan wannan ka duba ai addinin, wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya da nisa ba ma Imam Malik yake faɗin maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a wannan karni rabonka da Annabi shekara 1500 da wani abu, sannan ka zo kana cewa shi wanda yake kusa da shi watakila ko kana ce bai iya ba ko ya iya ko ya iya. Allah ya sauka, musiba ne. Ga kuma kaifin ƙwaƙwalwa, Imam Malik yana da kaifin ƙwaƙwalwa in ji Imam Zahabi. Ga kuma kaifin ƙwaƙwalwa da ilimi da fahimta, ga shi kuma ya samu shaida shi mai addini ne, mai tsintsani ne, mai tsintsani ne. Tsintsani shine baya da kwaɗayi, kuma wani ba zai sa shi ya faɗi wata maganar da ba ita yake da niyyar faɗa ba. Allah ya gafartawa Malam Munka'ilu. Wato ya taimake mu ƙwarai a Gombe. Ya zauna tun da yake ba taɓa ganin sa kofan wani mai kuɗi ya je neman wani abu ba. Ya ɗaure mana turkin karantarwa a jihar Gombe nan. Sannan yanzu muka samu muna takawa da ƙarfi. Malam Mika'ilu, Allah ya saka masa da alheri. Dalili ga kuma bin sunna sau da kafa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai fa baya karɓan wargi wajen karantarwarsa. In ka zo za ka yi masa wani abu, akwai malami wanda yake ya zauna aikinsa ya yi maka bulala a makarantar Imam Malik. Ba nan za ka zo masallaci nan, Malam Hamza yana riƙe da chalk yana rubuta a kar maka lau wasali sama, kai kai kam kamar da shi kasa kasa kai kai. Gari ne shi zai ce Ibrahim, je ka masa bulala 5. Saboda ai koyi da Imam Malik. Shi ba karɓan wasa. Wani ya tambaye shi kaza kaza, ya ce masa bulala 10 a zuwa ba shi amsa. Kuma aka yi, kuma aka ba shi amsa. Don haka ya sami almajirai da yawa masu yawa daga ko'ina a duniya. Zamanin da Imam Malik ya rayu, Imam Malik ya rayu cikin wani irin zamani mai wahala da tsanani tsakanin dauloli guda biyu masu gaba da juna kuma ‘yan uwan juna, wato Abbasiyawa da kuma Umayyawa. Imam Maliki ya yi zamani da halifofi guda tara a zamanin Bani Umayya.
Wato ya yi zamani da Walid ibn Abdul Malik, ya yi zamani da Suleiman ibn Abdul Malik, ya yi zamani da Umar ibn Abdul Aziz, ya yi zamani da Yazid ibn Abdul Malik, sannan ya yi zamani da Hisham ibn Abdul Malik, ya yi zamani da Walid ibn Yazid, ya yi zamani da Yazid ibn Walid Annakis, ya yi zamani da Ibrahim ibn Walid, sannan ya yi zamani da Marwan ibn Muhammad ibn Marwan, wanda ake masa lakabi da Himar, jaki, saboda ya wargaza daula, wanda ake masa lakabi da Himar. A lokacinsa ne kwamandan sojojinsa Jad ibn Dirham ya bayyana aƙidar Ƙadariya, ya zama zindiki. To, da abu yayi yawa, har sai da Abbasiyawa suka zo suka yi musu juyin mulki, suka kashe Marwana ibn Muhammad ɗin, sai suka ɗora Abu Abbas As-Saffah akan mulki a shekara ta 133. Imam Malik ya ci gaba da rayuwa a tsakanin waɗannan dauloli, domin ya rayu da halifofin Abbasiyawa kuma da suka fara har guda biyar. Yanzu a Gombe kaga ina zamani da Hashidu, sai Goje, sai Tolba, sai Inuwa, sai wancan, sai Ehe, sai Ehehe, sai sai na. To kaga ai mu ma mun taɓa. Kuma mun yi zamani da na sojoji ma. Kuma mun yi zamani da na sarakuna ma lokacin ba soja. To duka ne. Wato Abu Abbas As-Saffah daga shekara ta 113 ɗin ya yi zamani da Abu Jafar al-Mansur har zuwa shekara ta 137, kuma ya yi zamani da Al-Mahdi daga shekara ta 159 zuwa 169, ya yi zamani da Alhadi daga 169 zuwa ta 70, ya yi zamani da Haruna Rashid daga shekara ta 170, shi kuma Haruna Rashid ya zarce ma Imam Malik, ya rasu ne a zamaninsa har sai da ya kai shekara ta 193. Wadda Imam Malik ya rasu a zamaninsa shine Haruna Rashid ne, a shekara ta 179 Imam Malik ya bar duniya. Wadda shi kuma Haruna Rashid mulkinsa ya doge har zuwa shekara ta 193 ta hijira. A wannan lokaci Imam Malik ya ga juyi mai yawa. Yayin da halifofi suka bar aikin halifa suka koma mulkin duniya ta tara kuɗi da sanya wa talakawa haraji mai tsanani da ƙuncin rayuwa. To irin wannan ya yi kama da na yanzu. Haraji kala-kala, na VAT, na waye, na wane ne. To shi wannan abun baya ɗorewa. Wannan ta fuskar siyasa da mulki kenan, amma ta fuskar addini da kuma malamai, a zamanin Bani Umayya an sami tabi'ai masu ruwaito hadisai daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da riwayoyin tafsiri daban-daban. So kaga musulunci zai ci gaba kenan, kamar su Imam Zuhri din da Imam Jarir da su Rabi'atul Ra'i malamin Maliki din, waɗanda suka yi karatu daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka an samu haɓakar ilimi da ci gaba sosai a wannan lokaci ne. A wannan lokaci ne malaman ijtihadi suka, wato a wannan lokaci ne malaman ijtihadi suka fara bayyana, kowa da mazhabarsa, kamar su Imam Auza'i da Imam Sufyanu Sauri da Abu Hanifa da kuma shi Imam Maliki kansa. Kowannensu da mazhabarsa da manhaja ta koyarwarsa. Haka aka yi ta tafiya sai da Abbasiyawa suka zo suka yi juyin mulki kamar yadda muka faɗa kenan a farko. A nan ne sai ƙungiyoyin bidi'o'i kuma suka kunno kai, suka yi yawa, tashin hankali ya ƙaru.
'Yan tawaye Umayyawa wanda da aka yi musu juyin mulki suka tashi za su rama, abu ya gagara, da wasu irinsu suka yi yawa, suka yi ƙarfi. A lokacin ne Kawarijawa da Ƙadariyawa da sufaye waɗanda ake kira masu zuhudu su ma suka yi yawa ƙwarai da gaske a wannan lokaci. A wannan lokaci Abbasiyawa suka gayyato Turkawa. Kun ga wato hatsari kenan. Inda kana mulki sai aka gayyato wani kuma ya zo ya taimake ka, wai don abin kamar yadda ake nema yanzu Boko Haram da ƴan kwanta-kwanta ne ake ce musu da Lakurawa. Saboda haka wai Amerika su zo su taimake mu, su magance mana su, mu ba za mu iya magancewa ba. Kuma idan suka zo ba ranar da za su fita daga Najeriya, sun kafa sansani kenan har abada. Kamar yadda Abbasiyawa suka gayyato Turkawa da Farisawa domin su taimaka musu murƙushe 'yan tawaye kuma kare manufofin daularsu. Wannan ya bai wa Turkawa da Farisawa damar barna da kace-kace cikin daular musulunci mai yawa, domin sai su zo su samu kaninka kai sarki halifa, su ce kai yanzu kai baka son mulki ne? Su ce mulki yayana ne yake, ina so mana. Ke ce ton kana so in muka kashe yayanka muka dora ka, za ka bar mu mu yi kaza da kaza da kaza? Sai ce eh. To shi kenan, sai kawai dama su suke gadi, su suke mini burge da gadi, su ne suke tsaye a wajen. Sai su kashe halifa, sai su dora. Akwai ɗan yaro ɗan shekara 13 da suka dora cikin Abbasiyawa, sai yadda suka yi da shi. Yanzu haka Amerika suke wa ƙasashen Afirka, sai wanda suka ga dama. Idan ka ƙi, su sa a yi maka juyin mulki, idan ka yadda, su sa ka lalata ƙasarka. Hakan ya kawo raunin daula da addini, amma ta fuskar ilimi ba su da bambanci da daular Umayyawa, domin a wannan lokaci na Abbasiyawa ne Imam Maliki ya samu shahara da ijtihadin makarantar Malikiyarsa. Makarantar Malikiyarsa ta yi ƙarfi a lokacin ne ilimin fiƙihu ya haɓaka, musamman a Madina inda Imam Maliki yake koyarwa. Wannan shine zamani da Imam Maliki ya rayu, sai ya yi zamaninsa a ciki, kuma ya assasa mazhabarsa, ya yaɗa ta, ta samu karɓuwa a sasannin duniya baki ɗaya. Sai dai ya yi haƙuri kuma ya sha wahala, bai shiga siyasar daular ko ɗaya ba. Abbasiyawa da suka zo sai ci gaba da karantarwarsa. Amin, amin, Umayyawa. Abbasiyawa da suka zo sai haƙuri ya ci gaba da karantarwarsa. Amma ya sha wuya, an kama shi, an ɗaure shi, an masa me, ya ba da fatawa ba a yadda ba, ya saba wa gwamnati, ya yi menene, duk ba abin da bai sha ba. Amma da yake don Allah yake yi, ya sha. Bayyanar Imam Maliki da riwayar hadisi da kuma bayyanar fatawarsa. Garin da Imam Maliki ya rayu, ya yi karatu, gari ne na ilimi da malamai, wato Madina kenan. Ba gari ne da za ka burge su da ƙaton rawani ko kandiri ba. Don haka duk wanda ka ga ya shahara a wannan gari na Madina, to shi ma fa shi ma shi ne. Don haka yake cewa bai zauna akan kujerar fatawa ba sai da manyan malamai 70 suka masa shaida cewa ya cancanta ya ba da fatawa a garin Madina. Domin a wannan ƙauli, domin a wani ƙauli ma an ce ya fara karantarwa da ba da fatawa tun yana ɗan shekara 17. Amma ƙauli mafi rinjaya, mafi kyau shine ya fara yana ɗan shekara 23 ne. Saboda haka yana matashi ya fara, kuma sanda aka bashi certificate har guda 70 cewa ya je ya karanta. Ba kawai mutum ya gama Bulugul Marami sai ya zo kawai ya ce qala Maliku kaza kaza, qala nabiyu, qala nabiyu, qala nabiyu, kawai ya kama masallaci ya ta tabargaza a wajen ba. Ba haka suka yi ba su ba kai saba. Kuma alhamdulillah, a garin Gombe mu ma ba za ka zo kai mana barazana da almajirci ba dai. Sai dai Muna da kawaici. Kawai in ka zo muka ji ayya, wannan muna tausaya maka, ka je ka yi ta. Makarantar Imam Malik ita ce masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Rauda, inda babban malamin sa Nafi'u yake karantarwa, da kuma nan ne Khalifa Umar bin Khattabi yake zama, kuma nan ne ake shimfiɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shimfiɗarsa idan zai shiga itikafi a lokacin da yake raye. To wannan wurin ai ba ƙaramin wuri ba ne. Ka duba fa, nan ne manzo Allah yake zama yayi itikafi. Sayyidina Umar har ya gama halifanci, nan ne office, nan ne ofishinsa. Ilmin Imam Malik. Imam Malik ya yi karatu a wajen malamai da yawa, yawancinsu kuma manyan tabi'ai ne. Imam Maliki mahaddacin Alƙur'ani ne, malamin fiqh ne, ya san qawaidul fiqhiyya, malamin hadisi ne, ya san mastalahul hadisi da kuma ilmin riwayat, malamin luga ne, ya san adab da nahau, malamin tafsiri ne, ya san ulumul alqur'ani, ya san usulul fiqh, masanin tarihi ne duka shi Imam Malik. Zaka gaya min wata magana? Malaman Imam Malik. Imam Malik ya yi karatu wajen malamai masu yawa, kamar yadda muka gabatar, ya yi sa'a ya sadu da malamai waɗanda yawansu ya kai 900. Malami yana dukan malami 900, ko kuma yana bin malami za ce, to ba duka. Malamansa 300 duka tabi'ai ne, saura 600 kuma tabi'i tabi'ina ne. Saboda lokaci ba za mu iya ambatonsu ba, amma dai bari mu ɗauki manya guda huɗu daga cikinsu mu yi bayani a taƙaice a kansu. Na farko dai akwai Imam ko na farko wadda Imam Malik ya fara karatu a wajensa kuma ya shaku da shi, ya lizince shi da yawa, shine Imam Abdurrahman ibn Hurmuz al-Ajadi, Abu Dawuda al-Madani, Maula Rabi'ata ibn Harith ibn Abdul Muttalib. Yana daga cikin tabi'ai. Ya ruwaito hadisai daga Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, ya ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Abbas da dai da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wato malamin Imam Malik din kenan. Na biyu daga cikin malamansa sai Rabi'ata bin Abi Abdurrahman At-Taimi, wanda yana nan har shekara ta 135 aka haife shi, wadda mutane suke masa, ko wanda suke masa, wanda mutane suke ce masa Rabi'atul Ra'ayi, in ji mutanen Iraq suke gaya masa haka. Wannan bawan Allah yana da ilimi mai yawa, ya yi karatu a wajen sahabbai, ya zauna ya ba da fatawa a garin Madina, masanin sunna ne da hadisai da yawa. Imam Malik ya yi karatun fikihu a wajensa, hasali ma a wajensa ya koyi kalmar la'adari, wato ban sani ba. Imam Malik in ka tambayi, ka kawo masa tambayan irin zari rugan nan, sai ce a'a, ni ban sani ba, ka tafi, ban sani ba. A akar makalla sai ce a ni ban sani ba, je ka. Na uku sai Nafi'u Maula Ibn Umar. Sannan Imamu Nafi'u ya yi karatu a wajen maulansa Ibn Umar, wato kasan shi bara ne, da Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri da kuma Aisha Ummul Mu'minina. Shi mahaddacin Alqur'ani ne shi Nafi'u gangaren. Riwayarsa ce Hafsu da Warshu suka ɗauka. Yanzu Hafsu ya ruwaito, za ka samu isnadinsa daga Nafi'u. Warshu ma za ka samu isnadinsa daga Nafi'u, ga kuna. Yawa, Imam Bukhari yana cewa mafi ingancin isnadi shine ka ce Malik zuwa Nafi'u zuwa Abdullahi dan Umar zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen rayuwarsa A ƙarshen rayuwarsa shi Nafi'u ya rasa idanunsa, sai Imam Maliki wato yana masa jagora zuwa masallaci, yana tambayansa, yana karantar da shi hadisai da ilimi a makancin ma haka. To kaga ladabi, wallahi yanzu in ka kuskura ka makance kai malami, ba ruwan almajirinka da kai. Yawo, ba abin da ya dame shi, za ma ka zama masa alaƙaƙai. Sai na huɗu shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shu'aibu az-Zuhri al-Qurashi. Shi tabi'i ne, ya yi karatu a wajen Abdullahi ɗan Umar da kuma Abdullahi ibn Jafar da Rabi'atul Ra'i ɗin nan, shi ibn Ubada da sahabbai masu yawa. A wajensa ne Imam Maliki ya yi karatun ilimin hadisi mai yawa, ya lizince shi sosai. Akwai kuma wasu manyan malamai a Madina masu ilimi amintattu, amma Maliki bai yi karatu a wajensu ba, yaƙi. Kuma bai rubuta hadisi a wajensu ba, kamar su Amr bin Dinar. Da aka tambaye shi, shi Imam Maliki, menene dalili? Sai shi Amr ibn Dinar, wata rana ina wucewa sai na ga mutane suna rubuta hadisi a wajensa, kuma a tsaye, ana tsaye ana ta ba da karatu kawai a tsaye, kuma hadisi ne. Sai na ji ba zan iya rubuta hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina tsaye ba. Wannan kawai shine dalilin da yasa shi bai karɓi hadisi a wajensa ba. Kana goyo wani ka ce mana ta dole ina da tambaya, me kaza a cikin mota? To zai ce ni ban sani ba. Yawo ga Imam Maliki ma, babban malami kamar Ibn Dinar, kawai ya ga ana rubutu a tsaye, kawai ce to wayannan mutane ba su girmama hadisin Annabi ba, zan karɓi hadisin sa ba ma. Shi ma da ya yadda ake abun a gabansa, shi malamin. Balle ka ce wai Imam Maliki a wajen girmama sunna, wallahi ba ƙaramin mutum ba ne. Wannan ya nuna tsantsani da girmama hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Maliki yake. Imam Maliki da usulul fiqhinsa. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, kowa ya sani cewa babu sauran wani nassi na Alqur'ani da zai sauko da wani hukunci, babu hadisi, wahayi ya ƙare kenan. Amma abubuwa sabi da suke buƙatar hukunci suna ta faruwa. Musulunci yana ƙara faɗi, matsaloli kuma suna ta ƙaruwa. To kaga dole a sama masabin nan hukunce-hukuncen su suma. Don haka dole ne sahabbai su riƙa ƙiyasi, suna sama wa kowace sabuwar matsala hukunci. Kuma kowane sahabi yana da hanya da yake bi ya yi nasa ƙiyasin dangane da iliminsa da fahimtarsa da ƙwarewarsa da kuma kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen karatu. Wannan shine asalin faruwar usulul fiqh. Ko da yake a zamanin sahabbai babu wani fanni rubutacce wanda ake ce masa usulul fiqh. Haka kuma a zamanin tabi'ai, sai a zamanin tabi'i tabi'ina Imamu Shafi'i ya zo ya rubuta ilimin usulul fiqh, ya mai da shi ilimi, ya mai da shi fanni na ilimi mai zaman kansa. Saboda haka kowace mazhaba malamansu suka fitar da ƙa'idodi da usulu na mazhabarsu a taƙaice. A taƙaice dai mazhabobin da duniya ta yarda da su cewa mazhabobi ne na Ahlus Sunna, to su ne mazhabobin nan guda huɗu: mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Imam Malik, mazhabar Imam Shafi'i, mazhabar Ahmad bin Hanbali. Almajiran kowace, kaga wayannan hudun ko ba mai musu da juna wajen manhaja. Kowa ya yarda da abin da ɗan uwansa yake yi.
Kuma kaga shi Imamu Shafi'i ma da yake ya fi kowa wayo, sai je karatu a wajen Abu Hanifa shekara da shekaru, sai ya gudo ya dawo Madina wajen Imam Malik, ya yi karatu shekara da shekaru, sai ya haɗa mazhabobin guda biyu, sai ya fidda Shafi'iyya. To nan ne ya rubuta a risala ta ilimin usulul fiqh. Almajiran kowane mazhaba sun yi ƙoƙari, sun yi rubuce-rubuce da yawa akan ƙa'idodi da usulu na mazhabarsu. Kowa muna da usulul Maliki, muna da usulul Shafi'i, muna da usulul Hanafi, muna da usulul Hanbali. Amma da yake muna bayani ne akan Imam Maliki, za mu yi bayani ne akan mazhabarsa da usulun mazhabarsa kawai, shi ma za mu yi ne a taƙaice. Usulu na mazhabar Imam Maliki ya fi na sauran mazhabobin duka yawa, domin usulun mazhabar Malikiya da ƙa'idodinsu sun kai 17, su ne kamar haka. Mazhabar Imamu Shafi'i nasu bai wuce shida ba, Ahmad bin Hanbali bai wuce huɗu ba, Abu Hanifa bai wuce bakwai, amma mu namu 17 na mazhabar Imam Malik. Na ɗaya, alkitab, wato Alƙur'ani. Idan za a fidda matsala a cikin hukunci, sai an dubi Alƙur'ani a mazhabar Imam Malik. Daga nan na biyu sai as-sunnatu, wato hadisi da kasusuwansa, kauli, fi'ili, taqarari ɗin nan. Na uku sai ijma'in malaman lokacin, in sun yi ijma'i shikenan. To sai na huɗu kuma sai kiyasi, shi ma ana amfani da shi a mazhabar Imam Maliki. To sai kuma amalu ahlil Madina, inda ake tarkishi da Imam Maliki kenan. Wai yaya zai ce aikin malaman Madina, abin da suka ba da fatawa da shi, shi ma ya zama hujja? Don me zai zama hujja? Su wa'ancan wai ba su yadda ba. To malaman Madina fa da muka irga su, Nafi'u din ne wanda suka yi karatu a wajen sahabbai, wanda kuma sahabban suka karanta a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya aikin su da fatawarsu ba zai zama hujja ba? Sai kaulin sahabi, idan sahabi ya faɗi magana shikenan, Imam Malik ya yarda. Sai istihsan, wanda duk da ya kamata mu yi bayanin su amma ba lokaci. Akwai saddin zari'a, akwai mura'atul kilafi, wanda ba wata masaba da take da shi sai namu. Mu in muka ga ka saba mana, ba za mu ce naka ba kyau ba. Mura'atul kilafi, muna lura da saɓanin halifa khilafan mu, sai mu ce yi naka in yi nawa. Kaga da masu kablu suka zo muna sanin, muka ce a marhaba, ku zo, kablu ma sunna ne, ku yi. Mu ma muna yi, muna mura'atul kilafi. Amma idan ka je wajen su ce kai salon, kai bidi'a, kai bado ka ba kai kaza ba, ba kai sunna ba, su ta yi, su ba su da mura'atul kilafi. Mu kuma muna da shi. To Allah ya sauka. To daga nan sai saddu zari'a, mura'atul kilafi, sai na 10, a shar'u man qablana, in ya dace za mu yi amfani da shi. Sai istishab, wanda kaman shi bara'atul asaliya ne shi din. Sai kuma masalihul mursala, shi ma ana amfani da shi a masabar mu. Sai bara'atul asaliya da shi da istishab kusan ma'anan su ɗaya ne, amma akwai bambanci a wajen usulu. Sai al'akhadhu bil akaffi, wato ittikazu akaffu dararaini wajibi. Wannan shine ka'idar mu. Nan zaka mutu amma cikin awa 2, nan zaka mutu sai kai ka awa 5, ka bar na awa 2 ka koma na awa 5. To shine ai ittikabu akaffu dararaini wajibi. Yawwa, to sannan sai kuma al'aqlu bil akaffi kenan, shine yuridu Allahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr. Sai istidlal, kafa hujja. Sai al'awadi ne, sai a gyara shi al'awadi ne, ko kuma ka ce masa al'urfu, ko ka ce masa al-galibu, duka wannan sunayen abu guda uku suna ɗaya ne. Sai na 17, tasdiqul ma'sum, wato idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, shi masumi, to sai mu gaskata shi.
Ba wani abin nan. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin usulul malikiya. Babu lokaci da mun yi bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya. Allah shi ne mafi sani. Imam Maliki da fikihunsa. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu cewa fikihun wane ko fikihun wane, kamar yadda ake da shi a yau. Muna cewa fikihul malikiya ko fikihul shafi'i ko fikihul hanafi da dai sauransu. Sai dai duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko ya faɗa, sai su ma sahabbai su haddace shi kuma su aikata shi. Idan zai yi sallah, sai ce wa sahabbai: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", wato ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Sai kawai su yi, su kwaikwaye shi. Haka sauran ayyuka duka, babu wani abu kaza da kaza kaza. Abin da ya faɗa musu kuma sai su haddace shi, sannan sai su yi aiki da shi. To da yake sahabbai sun bar garin Madina da yawa, sun watsu cikin ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban, sai kowa ya tafi yana karantar da abin da ya fahimta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma almajiran sahabban, wato tabi'ai, kowa sai ya ɗauki hanyar koyarwan malaminsa sahabi da manhajarsa da koyarwarsa. Daga nan ne mazhaba ta faru. Daga nan ne mazhaba ta fara bayyana. To shi Imam Maliki sai ya tasirantu da koyarwan malamansa na Madina, wato tabi'ai kenan, kamar su shi Imam Zuhuri ɗin da Nafi'u da Rabi'a ɗin da sauransu, da Zaidu ibn Aslama da kuma Abu Zina, su ne manyan malaman fiqh, da kuma waɗanda ake ce musu fuqaha'ul Madina, su bakwai ɗin nan, wato Kharijatu bin Zaid ibn Sabit, sai Qasim bin Muhammad ibn Abubakar, jikan Sayyidina Abubakar kenan, sai Urwatu bin Zubair ibn Awam, sai Suleiman ibn Yasir al-Madani, sai kuma Ubaidullahi. Kai, wannan Ubaidullahi na goma ne yana samun shiga takardar sosai. Ubaidullahi ta ko'ina. Sai Ubaidullahi ibn Abdullahi ibn Utuba, sai Sa'idu ibn Musayyib, sai kuma Abu Sulaiman ibn Abdurrahman ibn Auf. To wa'annan bakwai su ne ake cewa fuqaha'ul Madina. To su Imam Maliki ya tasirantar da mazhabarsa gare su ƙwarai da gaske. Waɗannan tabi'ai sun yi karatu ne a wajen sahabbai irin su Abu Huraira, Aisha Ummul Muminina, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas da kuma Umar bin Khattab. Waɗannan su ne waɗanda makarantar Imam Maliki ta kafu daga fatawarsu da riwayoyin da suka samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan manhaja ta koyarwa ita ake kira mazhabar Malikiyya. Wannan tsari shine Imam Maliki yake bi wajen koyarwarsa da fatawarsa, ita ce kuma almajiransa suke aikatawa. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki shine mafi sani. To saboda haka kai dan mazhabar Malikiya ne, ƙwarai kuwa. Ni dan mazhabar Malikiya ne, sai yaya? Ina da isnadi, kai baka da shi. Jaki kawai ka ɗauko abun daga aka. Ni na da isnadi har zuwa ga Annabi a mazhabata da nake yi. Yawwa. Shaharar Imam Maliki wajen fatawa a tsakanin malamansa, wato yana almajiri yana ba da fatawa, sai fatawarsa ta yi tasiri fiye da ta malamansa. Akar makalla, in kaga almajirinka ya taso, ya shahara, yana abun kirki, don Allah ka buɗe masa ƙofa. Kar ka ce to kaga zai shahara ya bar ni kenan. Abin da a'a, ya taimake ka, ya taimake ka. To saboda haka Imam Maliki aka taimaka masa. Imam Maliki yana matashi, yaro ƙarami, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga darajarsa, ya bayyana shi a tsakanin gwarazan malamansa na Madina, domin ya fara karantarwa da ba da fatawa tun suna nan suna raye.
Kamar su Yahya bin Sa'id al-Ansari, kamar su babban malaminsa na fiqh ɗin nan Rabi'atul Ra'i da muke faɗa, Ibn Abdurrahman, da malaminsa na Alqur'ani shi Nafi'u Maula Ibn Umar da dai sauransu. Daga cikin irin fatawowin da suka fito da Imam Maliki, suka shaharantar da shi, suka sa ya shahara a tsakanin manyan malaman Madina, wata fatawa da ya bayar game da wani mutum wanda ya ce ya aurar da ‘ya'yansa guda biyu ga ‘ya'yan ƙaninsa, wato ya aurar ‘ya'yan baffa da baffa ya haɗa su. Kafin a ɗaura aure sai ya mutu. Matsalar ita ce ba a ayyana wannan ita ce matar wane, wannan kuma ita ce matar wane. Shi dai kawai ce, ‘ya'yana mata biyu na aurar da su ga ‘ya'yan ƙanina wane da wane, kawai shi kenan. To wacce ce ta waye? Ka san Malam Musa shi sai karɓi kyakkyawar. A ba zai yadda ba. A ina yawa. To sai aka zo wajen wali na Madina na lokacin, wato Hassan ibn Yazid, ana neman fatawa, ana neman fatawa, shin wannan aure ya ɗauru? To sai shi wali ya kira malamai kamar su Ibnu Abi Azib da Ibnu Imrana da Ibnu Abi Sabra. To sai aka yi sa'a Imam Malik yana cikinsu, kuma shine ƙarami a cikinsu. Da aka kawo wannan matsala, dukkansu sai suka ce aure ya halatta, ai sai a ɗaura kawai. Shi Imam Malik yana shiru, bai ce komai ba. Sai walin Madina Hassan ibn Yazid ya ce wa Malik, "To kai me kake cewa?" Malik ya ce, "To ni ina ganin wannan auren batacce ne, bai halatta ba." Suka tashi a kansa suna cewa, "To ai ga irin ta ne, dama ya cika jayayya da musu, daga nan kuma kaza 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 kaza." Daga nan sai wali Madina ya ce wa Malik, "Wace hujja kake da ita ka ba da wannan fatawa?" Sai ya ce, "Da mun yarda mun ɗaura musu aure dukkansu maza su biyu, sai suka je wajen ɗaya daga cikin mata, kowanne sai ya ce ita ce matarsa, to yaya za mu kenan? Kowa sai je zaɓi mai kyau ɗin, sai ce shi ita ce aka ce. Wannan ma ce, a ni ma ita ce. Wannan ma ce. Shikenan sai aka bar yar dundurusu ɗin nan ita kuma. Suka je waje daga cikin matan, kowanne su sai ya je ce ita ce matarsa, to ya za mu yi mu raba wannan rikici? Daga nan sai wani Hassan ibn Yazid ya ce, "Lalle Maliki ya fi ku gaskiya, kuma yana da hujja mai ƙarfi, don haka da fatawarsa za a yi hukunci." Wannan ya jawo wa Imam Maliki shahara, kuma ya bayyana shi a tsakanin malamai na Madina. To kaga kenan fatawa sa'a ga shi malamansa ne, amma da ya bada fatawa sai wali ya ɗauki, wali kaman gwamna kenan, sai gwamna ya ɗauki fatawansa. To yanzu in gwamna ya ɗauki fatawan mutum ya bashi SA, ya za a yi da sauran kuma? Sai ijtihadi. Bayanin malaman mazhabar Malikiya ya sha bambam da bayanan malaman sauran mazhabobi. Su Malikiya suna cewa ba za a samu ijtihadi mutlaki ba bayan malaman mazhaban nan guda huɗu wanda muka ambata, wato Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbali. Bayan sun wuce ba wanda zai iya sake yin ijtihadi mutlaki. Lura da ijtihadi ya kasu kashi huɗu. Akwai ijtihadi mutlaki mustaqilli, wannan ne suka ce babu shi. Akwai ijtihadi muntasibi.
Akwai ijtihadi cikin mazhaba. Akwai na huɗu, ijtihadin masu tarjihi da taƙariri da wane-wane da ƙare-ƙare da rage-rage. Duk cikin almajiran Imam Maliki babu wanda aka ruwaito cewa ya yi ijtihadi mutlaki sai Imam Shafi shi kaɗai. Saboda haka a mazhabar Malikiya ƙofar ijtihadi mutlaki a rufe take. Amma ijtihadi cikin mazhaba da ijtihadi muntasibi da ijtihadin masu tarjihi, su waɗannan ko a cikin mazhaban Malikiya akwai su. Amma domin mu fahimci ma'anar waɗannan kasusuwa na ijtihadi, bari mu yi bayani a kowannensu ɗaya bayan ɗaya, amma a takaicen takaitawa. Ma'anar ijtihadi mutlaki da kuma sharuɗansa shine, ijtihadi mutlaki shine malamin fiqh yayi iyakacin ƙoƙarinsa ya fidda wani hukunci daga cikin Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da babu hukunci na wata mas'ala sabuwa wacce ba a yi bayaninta a cikin Alƙur'ani ko sunna ba, kuma ya zama ya cika waɗannan sharuɗa. Shi malamin sharuɗa guda takwas: ya san ilimin harshen Larabci da kyau, in ya buɗe baki Balarabe, idan kuma ya koma yarensu Babarbare ne, yawa, in ya sake juyawa kuma Bafulatan. Ya zama yana da ulumul Alƙur'ani duka. Malam Sani ya san ulumul Qur'ani, ana karantar da shi an gonge kada fari, to duka a san su. Na uku, ya san ulumul hadisi da ilimin mas'alahul hadisi gaba ɗaya. Ya san inda malaman musulunci suka saba da kuma inda suka daidaita. Ina ne Malik ya saba Shafi, ina ne Shafi ya saba Malik, ina ne Abu Hanifa, duk ya zama ya san iktilafat. Na biyar, ya zama ya san menene kiyasi da kuma fuskokinsa duka kiyasi ya san su. Na shida, ya san makasidu na shari'a, makasidu shari'a kenan, ilimi ne mai zaman kansa, manufar hukunce-hukuncen shari'a na musulunci ya san su. Na bakwai, ya zama yana da fahimtar matsaloli da kyau, ba wawa ba ne, kuma yana da kyakkyawan takadiri, wato ba so ya burge mutane, ba wai don burge mutane yake yi. Sai na takwas na ƙarshe, ya zama yana da niyya mai kyau da ingantacciyar aƙida ta Ahlus Sunna. Wani da ya ba da fatawa akan ɗaure shi aka yi, yanzu aka yana kurkuku saboda mai bayi da aƙida. Saboda haka ba kowa za ka cafke a rediyo fa, a TV fa, wani sai ya cafke fatawa sai ya zo yana challenging malaminsa a masallaci. Wani ya je same ni a masallaci ya ce, "Akramakallah, na ga ka juya ta kudu kuma sauran malamai suna juya arewa, to ya aka yi haka?" Na ce, "Wa ya aiko ka ne?" Ya ce, "A." Ya ce, "A, wai na ga haka suke." Na ce, "Je ka kira min su, in gaya maka inda na gani." Nur nur nur, daga yau daga nan ban sake gani su. Da ya samu gara basa. Amma ma'anar ijtihadi muntasibi shine wanda yake ijtihadi cikin mazhabarsa. Shi mazhabarsa shi yayi shi wato yayi bayanin malaminsa, yana bin malaminsa kenan sau da kafa, yana bin malaminsa. Shi baya bi a sai shi baya bin malaminsa sau da kafa, a'a, sai dai inda bincikensu ya zo daidai suna tare, inda kuma binciken kowannensu ya sha bambam, kowa sai ya tsaya a kan nasa fatawa. Kamar almajiran Imam Maliki kenan da su Abu Hanifa. Ka san Abu Yusuf da Muhammad bin Shaibani, almajiran Abu Hanifa, in ka zo makarantar su ma za ka ɗauka kawai dambe ake yi da malamin da su. Akara makallahu, wannan hujja kaza kaza, ya ce kai ka tsaya, kai Yusuf tsaya ka, haka za ka ji suna faɗa. Amma Imam Maliki bai yarda da wannan ba.
Amma sai ka koma gefe ka ce, malam da ya ce kaza nan da kaza aka faɗa da ya fi. Sai ka gub su Imam Mazari kenan, su Imam waye da sauransu. An gane ko? Na uku, amma ma'anar mujtahidi a cikin mazhaba shine ko? Nan ne ba? Mun yi na biyu sai na uku. Amma ma'anar ijtihadi cikin mazhaba shine malamin da yake bin malamin mazhabarsa sau da kafa shi kuma. Wato wancan na biyu baya bin sa sai inda suka haɗu ijtihadin kowa ya daidai kuma, amma ɗan mazhabar ne. Wannan kuma shi kuma yana bin malamin ne, komai ya faɗa kawai sau da kafa. Kullum suna tare, baya saba masa wajen usulunsa da kuma furu'o'insa duka. Sai dai idan bai sami abin da malaminsa ya faɗa akan wata mas'ala ba, to sai ya yi nasa ijtihadin ya fito mata da hukunci shi kuma. Wannan su ne waɗanda Malikawa suke cewa suna nan da yawa, har sun cika ko ina ma. A cikin Malikiya za a ga mutum ba a samu wani abu a Muktasar ba, ba a samu wani abu a Risala ba, sai mutum ya bada hukunci kamar yadda muke, me hukuncin passport na zuwa haji, ba su rubuta ba. Me hukuncin kaza, sabin abubuwa, me hukuncin ajiye kuɗi a banki, me hukuncin interest na banki, ya za a yi, me irin wannan. To sai a yi ijtihadi a baiwa wayannan abun hukunci. Na hudu, amma ma'anar mujtahidi murtaji kuma su ne waɗanda ba sa iya ijtihadi su fidda wani hukunci na wata mas'ala, sai dai su tara fatawowin malamai daban-daban, sai su rinjayar da ɗaya daga ciki, ɗaya daga cikin ƙaulolin malaman kenan, su ce na malam wane ya fi, kamar su Ibnu Yunusa a cikin Malikiya, su Lahami, su Madari da sauransu, su kuma murajjahuna ne. Sai ka ji mutum ya faɗi abubuwa da yawa, sai ce amma ai wato ƙaulin da ya fi ƙarfi shine na wane. To na wane ma ba naka bane. Kuma hanyar da ka bi ya fi ƙarfin, watakila hanyar ma gadan ta rushe. To ka gan ka je za ka tsaya bakin kori, mu ko da muke da jakuna mu tsallake mu je mu samo gaskiya mu zo mu gaya maka. To, a takaitaccen takaitawa, wannan ita ce mas'alar da muke cikinta a yau, na waɗansu ɗaliban ilimi waɗanda suke da'awan sun kai matsayin su ma su yi ijtihadi nasu na kansu, ko sun kai matsayin ijtihadi ko ba su kai ba. To muna fata dai za a bi a hankali, kada a kai mu ga matsayin wasa da addinin Musulunci. Allah ya sa mu dace. Yawwa, har yanzu dai Malam Abdullahi bai taso ba ko? Daga ƙarshe ina addu'a ga mu'assasin wannan ƙungiya, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa. Ina kuma addu'a ga babban malaminmu, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, rahimahullah. Ina addu'a ga shugaban majalisar malamai na ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi da mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma da sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Ina kuma, na'am? Ban ji ba. To, ina kuma addu'a ga majalisun gudanarwa da na agaji na ƙasa da ƙasa. Ina addu'a ga shugaban majalisar malamai na wannan jiha mai albarka, jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da mataimakansa guda biyu, Ustaz Bashir Umar Kashere, Shatiman Borno, da Malam Ali Muhammad Mara, da majalisar gudanarwa da na agaji na wannan jiha da kwamitoci na kowane ɓangare, musamman wannan kwamitin da ya shirya wannan bita ciko na 26 a wannan jiha ta Gombe a shekara ta 1446 Waɗanda suka halarta, ina yi wa kowa addu'a da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Mun ji takarda, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da gidan aljanna. To, akwai waɗanda suka nemi za su yi ta'aliki akan wannan takarda, kuma akwai mai tambaya. Insha Allah, akan ta'aliki, kafin mu faɗa wa malam tambayar, za mu kira shi coordinator na wannan aiki gaba ɗaya, Hafiz Babangida Abdullahi, zai zo ya yi ta'aliki. Akramakallahu, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Adamu Girbo Muhammad, Allah ya saka da alkhairi da wannan tarihi da ya gabatar a wannan babban malami, Imamu Daril Hijra, a Imamu Malik. Gaskiya Allah ya saka alkhairi. A cikin abubuwan da malam ya faɗa, na ɗan tsinci wasu nukɗoɗi ‘yan gajeru, ba su wuce guda huɗu ba. Malam ya yi magana akan malamai na Imamu Malik, musamman Sheikh Rabi'a, Rabi'atul Ra'ayi, wanda shi Imamu Malik yake yawan faɗansa a wurare da dama, wanda tun da shi ya yi karatu a gabansa tun yana ƙarami sosai. Saboda an ce baban Imamu Malik ɗan kasuwa ne, to amma yakan ce zai tafi da Imamu Malik kasuwanci tun yana ƙarami, sai mamar take hanawa, take cewa a'a, idan baban ya tafi kasuwa, ita kuma sai ta sa wa Imamu Malik rawani da kaya, kamar yadda Imamu Malik ɗin yake faɗa, "Kanat ummi tu'ammimuni wa taqulu li idhhab ila Rabi'a fata'allam min adabihi qabla ilmihi." Yace sai mamata ta samu rawani da ce in je wajen Rabi'a in fara koyan ladabi kafin in koyi ilimi. Watan kamar mun koyi wani abu a nan kenan. In ka ga mutum yana zagin manya, ya rasa ladabi ne kenan, ko yana da ilimi, to ilimi ya zama aikin banza kuma kenan. To kuma sai Allah ya wa Imam Malik nasibi a wurin, an ce idan Sheikh Rabi'a ya koyar da hadisai 10, washe garin an dawo yakan yi tambaya. Dattawa wani ya kawo biyu, wani uku, amma shi Malik sai ya kawo su duka. To daga nan in Imam Malik ya zo, daga Sheikh Rabi'a ya kalle shi sai ce, "Marhaban bi shaykhin saghir." Tun daga nan yake cewa Imam Malik sheikh amma dan kankani, har ya zama yanzu kuma sheikhun kabir. Abu Huraira kuma ya kawo wata riwaya, Tirmidhi ya kawo riwaya, duk da idan malamai, ga malamai mu suna duba, da yawan malamai sun yi maganan hadisin na ɗan rauni, amma akwai wanda suka masa hukunci da cewa hasan ne, cewa yushiku an yadriba an-nasu akbad al-ibil yatlubuna al-ilma fala yajiduna ahadan a'lam min alim al-Madina. Lokaci ya kusa mutane za su ta niƙan gari wurare daban-daban neman karatu, amma kowa zai je ya dawo, da wuya a samu wani malami rikakke irin wani malami a Madina. To idan ana duba irin su Ibnu Uyayna da malamai da yawa suka ce muna ganin wannan Imamu Malik ne. Wannan daraja ce mai girma da Allah ya mara. To akwai wani malami a Madina, Abdullahi ibn Abdul Aziz al-Umari. Shi malami ne amma al'abid ne shi, yana yawan irin azumi na Litini, Alhamis, yana yawan ƙiyamun laili, amma a babin karatu to Malik ya masa nisan tsakanin yamma da gabar. To sai abin ya dame, sai wata ran ya rubuto wasiƙa wajen Imam Malik: "Kai baka da aiki sai koyar da ilimi, kayi nan, kayi nan, amma na fi ka yawan azumin nafila, ina ga na fi ka kaza, na fi ka kaza." Malik ya gama karantawa, sai ya juya bayan wasiƙar, sai ya rubuta masa: "I'lam Anna Allah qassama al-a'mala kama qassama al-arzaqa, farubba rajulin futiha lahu fi as-salah wa lam yuftah lahu fi as-sadaqa, farubba rajulin futiha lahu fi kaza wa lam yuftah lahu fi kaza. Yace ka sani Allah ya raba ayyuka kamar yadda ya raba arziki. Zaka ga wani yana da ƙoƙarin azumin nafila, amma baya ɗauko littafi je yi karatu kuma. Wani kuma zaka ga yana da ƙoƙarin ba da sadaka, amma ko bai da ƙoƙari a ƙiyamun laili. Wani kaza, wani kaza, wani kaza. Sai ya ce to kowa ya tsaya a nashi, wa arju an yakuna kilana ala khairin wa birri. Sai Malik ya tura masa wannan. To a ƙarshe kuma, a ƙarshe shi Imam Malik yana da wata al'ada da yake yi. Akwai almajirinsa Mutarrif. Malik ya shaku da shi sosai, kuma yakan yawan tura shi wasu abubuwa. Sai ya tura shi cikin gari, ya ce ina so ka je irin wa'azin da muke yi, me mutane suke dawo da magana a kai. To idan ya je garin Madina, in ya je wata majalisa, in ana yabon Malik, kamar su ɗauki aljanna su bashi. Idan aka zaga wani wajen kuma, inda wuta ta su ce, kamar za su iya sa Malik. To idan Mutarrif ya zo ya gaya masa, sai Malik ya ɗaga hannu ya yi wa Allah godiya, ya ce to na gode wa Allah, haka nake so in ji. Ya ce domin duk malamin da kaga an yabe shi duka, to na ba malamin Allah ba ne. Ya ce kuma duk malamin da kaga an zage shi duka, to shi ma shaidani ne. Yawa, in an samu wasu sun zage ka, wasu kuma su ce to sun gamsu da abin da kake, ya ce to shi da malamin gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Hafiz Coordinator. Kun san talikin nan da za a bar shi, sai na ga zai shige lokacin gaba ɗaya, kuma duk da fa'ida. Yanzu kuma za mu gayyaci mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, Yatiman Borno, Sheikh Bashir Umar Kashere, don ya zo ya ɗora. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم. Na farko dai muna addu'a ga wato babban malamin Sheikh Adamu Girbo da ya zo gabatar da wannan darasi mai gaya, mai muhimmanci a cikin al'umma. Allah ya saka masa alkhairi. Babu shakka abin da ya faɗa mana a nan hujja ne, dalilai ne masu ƙarfi. Muna fatan Allah ya ƙara masa taimako da daraja. Kuma babban abin da ya baiwa Imamu na Malik ɗaukaka da shahara a duniya, yi don Allah. Daga lokacin da ya rubuta Muwaɗɗa Malik, da wasu suka ji labarin, kowa ya je yana ta rubuta Muwaɗɗa. Sai aka zo aka ce, to kai Imamu Malik, ka sha wahala shekara da shekaru kana abu ɗaya, to yanzu wasu a cikin kwana kaɗan kowa ya rubuta Muwaɗɗa. Sai ya ce musu, to ai kar ku damu, ma kana lillahi yattasil wa ma kana li ghairi llahi yanqasim. Ya ce musu duk abin da aka yi don Allah shi zai dore, wanda kuma ba aiki don Allah ba shi wannan zai watse. To ai haka abin yake. Kuma daga cikin dalilan da Allah ya ɗaga Imam Malik akwai ladabi, akwai biyayya ga shugabanninsa. Saboda haka daga cikin dalilan da ya sake samun shahara, wata rana akwai wata mata mai wankan gawa, aka kawo mata mace mai wanda za ta yi mata wanka. Bayan ta wanke ko inanta, sai ta dubi al'auranta, sai ta buga da hannun ta ce, an daɗe ana saɓa wa Allah da wannan. Tana faɗa sai hannunta ya maƙale a jikin al'auran. Aka yi, aka yi, hannun nan ya rabu, abu ya gagara. Aka tara duk malamai, kowa da tasa fatawa. Wasu na ce a yanke hannu a binne ta da shi, wasu na ce a haɗa su. A lokacin Imamu Malik baya gari. To sai ga shi kicibis Imamu Malik ya dawo. Sai aka zo aka tambaye shi, akaramakallahu, ga matsala ya faru cikin gari, ya tada hankalin kowa. Ya ce, me ya faru? Ce ga wata mata ta je tana wankan gawa, hannunta ya makale a jikin al'auran wacce take wankewa. Sai Imamu Malik ya ce, ku je ku tambaye ta me ta faɗa a lokacin da take wanke ta. Aka zo aka tambaye ta, ke me kika faɗa a lokacin da kika taɓa wannan al'auran?
Ta ce abin da na ce, an daɗe ana saɓa wa Allah da wannan, shi ne hannu ya maƙale. Imamu Malik ya ce ku yi mata bulala 80 na ƙazafi, hannun zai fita. Ana mata bulala 80 sai hannun ta yauki. Sai aka ce babu mai fatawa, wala yufta fil Madina wa Imamu Malik hadir. Ba mai ba da fatawa a cikin garin Madina alhali Imamuna Malik yana halarci. Saboda haka abubuwan baiwa ne da yi dan Allah da ikhlasi da ganin girman na gaba da tausayawa na baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, Malam Bashir, Allah ya saka da alheri. Kaga shi ma yayi mana sabon darasi. Allah ya sa a mizani. Allah ya sa yadda muke jin nan kowa ya natsu ya sanya aiki a cikin abin da ake karantar da mu. Alhamdulillah, za mu gayyaci shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, ya zo ya gabatar da tarihinsa. Assalamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina yabawa, muna ƙara addu'a ta alkhairi farko ga wannan majalisa ta malamai da ta zauna ta sanya waɗannan darussa, kuma ta sanya waɗannan malamai akan waɗannan darussa. Gaskiya an samu dace. Ashe Adam Girbo Muhammad, Colonel retired but not tight, shugaban kwamitin masallatai na ƙasa, ya zo ya ba mu gudunmawa. Da aka zo faɗan darussan, na cewa sauran 'yan majalisa, don Allah ku ban dama, ku ban ni in rarraba darussan. Don tsakani da Allah mun san junanmu duka. Kuma da aka zo maganar taimako da munin rowa, ya ce Shatima kai ne. Haka aka kai kana nan. Da aka kawo maganar tarihin Imam, na ce Sheikh Girbo da sauransu ne kuma suka taru, suka taru, suka ɗaɗɗaura mun mai wahala. To, gaskiya malam ka dace, Allah ya datar da kai, Allah ya saka da alkhairi. Wannan bayanai da malam yayi akan Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, wallahi bayanai ne na hakika, kuma wanda duk yake so ya zama ɗalibin ilimi na gaskiya, to wallahi ya je ya bi waɗannan bayanai ya ƙara fahimta, don babu shakka zai ƙaru ƙaruwa ba kaɗan ba. Da hadisin da ya zo da Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala radiyallahu anhu da Imamu Muslim ya ruwaito cewa yushak an yudrab akbadul ibli ila alimul Madina. Al'amari ya kusa, za a riƙa bugun hantar raƙumi. Malamai suka ce kinayatun anis sur'a, sauri, za a yi ta sauri ana bugun kafaɗar raƙumi ko hantar raƙumi don a tafi Madina a koya karatu. Malamai suka ce Imam Malik ne. Malamai da yawa sun inganta hadisin kamar da Imam Muslim ya inganta shi. Wannan yana nuna mana Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, duk da cewa ga baiwar da Allah ya yi masa, amma bai zama irin malamanmu na zamani ba. Komai ya sani wai.
Komai ya sani. Yanzu ya soke, yanzu ya inganta. Imam Malik rahimahullahu ta'ala an taho daga Misra akan raƙumi za a yi fatawa. Aka zo aka tambaye shi tambayoyi, bai amsa ɗaya bisa uku ba. Sai ya ce sauran la'adari, ban sani ba. Ya ce mu taho tun daga Misira mu zo mu iske ka a Madina, ka ce mana baka sani ba, yanzu me za mu je mu ce wa al'ummarmu? Qal idhabu wa qulu inna malikan qala la yadri. Ku je ku faɗa ku ce Imamu Malik ya ce ban sani ba. A cikin bayanansa rahimahullah yana cewa yanbaghi li kulli alimin an yuwarritha julasa'ahu la adri. In muka duba Sharh Zarqani na Muwatta, ya ce ya kamata kowane malami ya gadar wa ɗalibansa kalmar la'adari, la'adari ta riƙa fitowa daga bakinsa, don kuwa bai sani ɗin ba. Yanzu takhassusatul ilmiya an ɓata ilimi. Allah cikin Sheikh Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah yana cewa, ana masa interview a talabijin Al Jazeera, yaya kuka yi ilimi a Azhar? Yace mu yadda muka yi ilimi a Azhar, ya ce iliminmu 50-50, ma'ana ɓangaren sanin larabci 50 a cikin 100. Maka ce larabci da duk makarrabansa wajen guda 17, da ɓangaren Islam shi ma 50, shi kuma ɓangaren Islam makarrabansa wajen 23. Ya ce haka aka ba mu rabi-rabi. Saboda haka suka fito irinsu ne ake cewa shuyukul Azhar, irin na da, ba irin na yanzu da siyasa ta babbata abubuwa ba. Aka ce fulanun shaykhun azhariyun, to an gama. Duk inda ka taba za ka samu wani abu. Amma yanzu fa an zai je a gidan dai bai tsaya ya bi littafai ba a gun malamai da suka sani ba, ya dai karanta translation na Ƙawa'idi da Ahalari da Ashmawi, watakila da Risala, ya ɗauko fasarar Sheikh Abubakar Gumi, tarjama na Hausa, ya ɗan gaggane abubuwa. Sai Allah ya taimake sai ya samu admission a wata ƙasa ta Larabawa. Idan shekara 4, aka ce masa shekara 4n kan nan ga inda za ka bi. Aka tsuke, aka ce nan ne za ka bi, ka shekara 4 kana yi. Amma fa da can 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 ba koya masa ba. To idan ya dawo a wannan tsuki da aka bashi, sai ya ɗauka ya san komai. Ba tambaye da za ka yi masa bai amsa ba, ya ce bai sani ba, ina, shi ya san komai. Saboda haka takhassusatul ilmiya yanzu kusan ita ce matsala. Allah taimake mu. Saboda haka ina shawartar ɗaliban ilimi a yi karatu, kuma a yi karatu mai manhaja. Mai karatu mai manhaja, a fara shi daga ƙasa. In Allah ya kai ka ka zama mujtahidi, kamar yadda muka ji shi mujtahidi ɗin sharuɗansa guda 13 a wata riwaya, sai ka samu sanin Alƙur'ani, aƙalla ayatul ahkam. Ayatul ahkam ka san su da bayanansu, ka san harshen Larabci. Harshen Larabci, Imamul Suyuti ya ce wato la yakfi an ya'rifa alqalila minha. Ba zai isa ba Larabci in kaɗan ya sani, ba zai isa ba. Don Ƙur'anin da sunnar da Larabci aka rubuta, duk wani abin da aka samu a shari'a ba Larabci ba, to daga Larabci aka ciro aka mai da shi Wannan harshen kuma ba yadda za a yi duk harshen duniyar nan ya yi daidai da harshen Larabci, don akwai abin da babu samsam a kowane harshe sai a Larabcin. Saboda haka ya san sunna, ya san waɗannan ƙa'idoji, ya san ayatul ahkam, ya san nasikhu da mansukhu, ya san balaga, ya san nahwu, ya san wasu da dinga zanawa. To in Allah ya ga dama sai ya baka wannan matsayin, amma ka biyo ta ƙasa. Ba hawa bishiya ta reshe sai ya karye ka faɗo, in ka faɗo sai ka karye. Wannan shine gaskiyar magana. Kowa ya sani takhassusatul ilmiya, abin da aka tsaya aka koya maka shi ka fi iyawa. Amma abin da aka je ba koya maka ba, wani abu ma ka faɗa wannan, in za ka faɗi adalci tsakaninka da Allah za ka ce baka san shi ba. Sannan Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Allah ya arzuta shi da ɗalibai. Ka san ina ta ba da misali kullum, wani bawan Allah makarancin Qur'ani a anguwarmu, wallahi na taɓa sa allo a gabansa, kuma wanda suka sani sun sani, masani ne na Qur'ani. Malam Yakubu Dauda ya san shi. Malam waye sunansa? Shikenan, tabbaci kenan. Masani ne na Qur'ani, masani ne na harji na Qur'ani. Duk abin da ya faɗa sai ya faɗa maka adadinsu. Yana nan da ransa, yana nan ko ya rasu? A to sai Malam Yahaya, duk da abin da Allah ya bashi, ba za ka je ka samu mutum biyar suna daraso abinsa. Allah bai bashi ɗalibai ba. Baiwa ce. Imam Malik Allah ya taimake shi da ilimin da kuma ɗalibai sun watsu a duniya. Wasu malamai suna ce Imam Malik malamansa sun fi 100, ɗalibansa da ya watsa a duniya, su ma da ɗalibansu, su ma da ɗalibansu, su ma da ɗalibansu. Saboda haka akwai alaƙa tsakanin mazhabar Malikiya da riwayar Warsh an Nafi' da riwayar Qalun an Nafi'. Kaga ashe tunda akwai alaƙa tsakaninsu, idan mutum ya yadda da riwaya ta Warshi wacce ita tafi yawa a ƙasar nan, musamman shekarun baya, Hafsu ɗin ma in kana sai a ce, in ka ce Maliki, ce Maliki, sai ya maka gyara. Haka ne kuma haka ba ne? In ka ce kul a'udhu, sai ce wai kul a'udhu zaka ce. Haka ne? To idan har ka yadda da riwayar Warshu an Nafi', ka yadda da riwayar Qalun an Nafi', ka yadda da riwayar Hafs an Asim, ka yadda da riwayar Hafs Duri an Asim, idan har ka yadda da waɗannan, don me za ka ce baka yadda da mazhabar Malikiya ba? Shi ƙur'anin ina akwai bambanci tsakanin wacce riwaya da wacce. To Shafi'iyya da Malikiyan ba bambanci ne? Da Hanafiya da Hanbaliya ba bambanci ne? Don me za ka yadda da riwayoyin Ƙur'ani da suka sha bamban, amma za ka yi condemning ɗin Malikiya? Waje a je a tambaya, a kuma a je a yi tunani akan wannan. Saboda haka muna addu'a ɗaliban ilimi a yi a hankali, taka a hankali. Wallahi wai an ce wani sarkin fawa a zamanin jahiliya ce, kai sarkin fawa, ƙur'ani da wuya. Ya ce, ha, ku kuka kula shi. To kaga wanda yake nazari a ilimi, wallahi shi ya fi tsoron ilimi. Wanda yake nazari a ilimi shi ya fi taka tsantsan a cikin ilimi. Amma wanda zai yanko ta ko'ina Ya karya kan gaba inda ba gaba ba, ba yi tsoron komai, faɗa zai yi. Saboda haka ɗaliban ilimi muna roƙon juna mu yi a hankali, Allah taimake mu. An tambayi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, malam ya yi mana bayani akan batun rashin ladabi a ilimi. Kuma ku duba yadda Imam Malik tun yana ƙarami, mamansa ta yi masa ado, ta sa masa turare, ta yi masa rawani, ta ce ya tafi gun malaminsa ya koyi adabi kafin ilimi. Duk duniya ta yarda da wannan, sai in kai kaɗai ne baka yarda ba. Ya zo ya koyi karatu, ya koyi ladabi, ba karatun kawai. Da Allah ya kai shi lokacin da zai fara fatawa, idan aka zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an sa turaren wuta. Sai an sa turaren wuta saboda wurin karanta hadisi yayi kanshi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ruwaito cewa Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana karanta hadisi, ya zo a cikin Sharh Zarqani, sai kunama ta harbe shi. Kunama! In kai ne ko kiyashi, ba ma cinnaka ba, ko kiyashi ya cije ka, ba ka fatalar da littafin ba ka yanke. A ci kunama ta harbe shi, aka ce sai da wurin ya fara canja launi. Ya ce, ba zan yanke hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don harbin kunama ba. Ku ji ba? Wani ya zo ya mana tambaya, to a faɗa mana yadda Allah ya daidaita akan al'arshi, a yi mana bayani. A'a, Ar-Rahman ala al-arshi istawa. A mana bayani, ya ce al-istiwa'u ma'lum, wal kayfiyya majhula, wal imanu bihi wajibun, was su'alu anhu bid'ah, akhrijuhu anni fa innahu imru'u su'in. Ya ce ina majiya ƙarfi, a fidda shi waje. Mugu ne, ba addini yake nufi ba, ana neman yadda za a koyi addini, a san yadda za a aikata shi. Wai yana zo na cewa a faɗa masa Imam Allah subhanahu wata'ala wacce irin daidaita yayi akan al'arshi. Wai irin daidaita sarki ne akan karagar mulki. Ita ya fidda shi, wannan mugu ne, ba tambaya yake so ta addini ba, aka fidda shi waje. To yanzu wannan irin yanayi namu, a yanzu shi ne malamin ma, ba ma wai almajirin ba. Wallahi in ya zo ya cokala maka hula, ya ce shi in ka ga mutum yana rawani, wato hularsa ce ba kyau. Aka ce, in dai ka ga mutum ya cika yawan rawani, to hularsa ba ta da kyau. Wai kar a gani, wai kar a gani. Ya ce, amma in dai mutum hularsa da kyau, ta wanku, ta sha ƙaro, tana ƙyalli, don me zai naɗe ta da rawani? To malamin kenan ba. Malamin kenan, ba ruwansa da wannan. Kuma in ka je wata shiga, zai je ya koyar. Kuma in ba sa'a ba, Ƙur'ani zai fassara ko ya koyar, ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai karanta, ko fiqhun musulunci. Amma in ka ga shigar da zai yi, wallahi ba mai sha'awar sama in ya gani. Amma shi wai haka zai fito. To idan malamin ya yi haka, ina da ɗaliban? Sai su zanzaro su sa belt da necktie. To mu a wurinmu, daga cikin girmama Alƙur'ani akwai yin ado don karanta shi. Akwai a cikin girmama sallah, akwai yin ado don yin sallah. Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjid, ay inda kulli salat. Saboda haka, don Allah mu girmama littafin Allah, mu girmama hadisan manzon Allah, mu girmama littattafan shari'a, mu girmama koyarwa. Mu girmama koyarwa. Shi yasa, kamar yadda na faɗa, muke maimaitawa cewa duk wata makaranta ta Izala da ake karantarwa, to akwai wajibcin sa fiqhun musulunci a ciki.
Muka ce ba za mu bar ɗalibai su haddace Ƙur'ani ƙabliya ko ba'adiyya, ga ƙira'a zai-zai, amma ƙabliya ko ba'adiyya ta kama shi ya ce jama'a a sake sallah. Wani yan taka ce ƙabliya ce ko ba'adiyya, ya ce to shi bai san wacce ce ba. To ga Ƙur'ani zai-zai, muka ce a haɗa Ƙur'ani da littattafan fikihu. Muka ce a fara da Hallul Masail na Sheikh Sa'id Almadi, a fara da shi. Kana karanta izu 10, kana karanta fikihu, kana karanta izu 20, izu 40, izu 50, har ka gama Ƙur'ani, ka san fikihun musulunci, aƙalla ka je risala. Kai kallon ikon Allah, kai kallon malami na Allah, insha Allah ta'ala. Abinda muke tsoro, Tatsine da sabuwar da tsohuwar. In sabuwar Tatsine ita ce ai Ƙur'aniyuna. To in mutum bai san sauran littattafan ba, zai condemning ɗinsu gaba ɗaya. Ya ce tun da ya riƙe Ƙur'ani, ya riƙe komai. A'a, akwai sharhi da aka yi wa Ƙur'anin, wanda aka bai wa Ƙur'anin ya yi masa sharhi, dole ne ka bi sharhin da ya yi. Muna fata Allah taimake mu. Sauran jama'a, gaskiya irin waɗannan ilmummuka a kai wa ‘yan uwa. Bayan cewa a riƙa karantawa a masallatai, kowa ya ji, mu ƙaru gaba ɗaya. Malam Sheikh Girma ya ce Gombe ta yi sa'a. Kun ga dagewar da malaman sunna suka yi suna ta bayani akan fikihun musuluncin nan, wallahi ya rage karsashin 'yan sukan fikihu. Don Allah bai ba su ragu ba yanzu 'yan sukan fikihu. Sai na ji wani malami ɗaya na cikin wanda Imamu Malik ɗin me ga kaza, wallahi tallahi. Rannan sai na ji shi yana karantar da Ahalari a rediyo. Ya ce, "Ka ciku." Ya ce, "Me zaka da shi?" Wani masa tambaya kuma shi ma irin wancan ɗin. An masa tambaya akan abin da ya shafi gado, kuma wallahi ya je inda suke zuwa ɗin ya yi karatu. Ga matsala mai sauƙi a gado. Malam wannan limami ɗan ladan ɗan soja, Malam Suleiman, ya ce, ya kawo, ya ce, "Ga shi da Allah a warware mana wannan." Ya karɓi takardar ya koma gida sati guda. Ya sai ya dawo da ita sai ce, "Kai, wannan karatu fa ina ga wato sai an yi ƙara nazari a ciki." Ce kuma suna sauri, mutanen daga ƙauye suka zo suna su tafi. Ya ce, "Ni kuma ayyuka sun mun yawa." Sai Malam Suleiman ya ce, "Ai da ku aka faɗa mana, ai kuna nan." Malam Suleiman ya faɗa. Sai ya ce, "To bari in kai wa, ko kuma bari in je in dudduba." Malam Suleiman suka haɗu da shi da 'yan uwansa ɗalibai suka warware matsala. Sai suka kai masa. Sai ya gani, da ya ga ya juya, ya juya. Wallahi na faɗa muku takhassusi yayi akan wani abu. Kuma ba sai na faɗa ba, balle maka gano shi. Ya juya ya ce, "Ah, haka abin yake. Ba haka abin yake. Haka abin yake. Me yasa ka ɓata min lokaci mako guda baka faɗa min ba?" Malam Suleiman ya kawo muka dudduba muka, shi ma iya tsoro taka tsantsan. Ya kawo makaranta muka dudduba da sauran ɗalibai, ce gaskiya haka ne. To fi sabilillahi, don kai takhassusi akan abu kaza, za ka ɗauka komai ka sani? Ai kai ma ka san ƙarya kake yi. Allah taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Sheikh, Allah saka da alheri. Alhamdulillah, kuma muna fata Allah ya sanya wannan aiki tasiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan lecture da muka saurara tun daga shi shugaban majalisar malamai na Gombe Kudu, a Gombe Local Government, Sheikh Dauda Abubakar, da kuma takarda da mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, Sheikh Aliyu Muhammad Bara, ya gabatar, Da kuma wannan takarda da aka gama mata taliki a halin yanzu, wadda Sheikh Colonel Girbo Adamu Girbo retired ya gabatar, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ba mu iko aiki da abin da aka karantar da mu. So alhamdulillah, kafin mu kira mai addu'a, muna sanar da coordinatocin musabakan Alkur'ani mai girma, muna buƙatan kowane coordinator na local government da kuma na yankin ci gaban musulunci na kowane local government, insha Allah ƙarfe 4:15 mu haɗu a nan office, insha Allah, nan office kusa da ofishin malam, hall kenan. Insha Allah za mu gabatar da takaitacciyar zama da kowane coordinator. Allah ba da iko. Na'am. To, sakataren kwamitin a masallatai na jihar Gombe yake sanar da dukkan shugabanni na kwamitin masallatai na local government, insha Allah bayan sallan azhar akwai mitin da za su gabatar, insha Allah, a nan ɓangaren wato kudu da masallaci, insha Allah. Allah ya ba da iko. Da kuma alhamdulillah za mu dawo insha Allah ƙarfe 4:30 daidai, inda za mu saurari lakca mai taken muhimmancin taimakon addini da illar rowa, wadda yanzu muka ji Sheikh yake faɗa mana cewa shi ya zaɓi mataimakinsa na ɗaya, wato Sheikh Bashir Umar Kashir, ya gabatar da wannan darasi. Kuma insha Allah muna roƙawa malam Allah maɗaukakin sarki ya bashi nasara. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga cewa an taho akan lokaci.